الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, musamman dandazon matasa waɗanda ba su da komai, an koma sai ƙiyamun laili, masu so a kwana ana yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cike da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin yabo da godiya a koyaushe a ko'ina. Walahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah. Wa lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Muna godiya gare shi bayan ni'ima ta musulunci da kuma ni'ima ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ni'imta mu da ƙaunar juna da zumunci da juna da kuma yin ƙauna akan tafarkinsa, musamman kuma tsakaninmu da wannan malami namu, jagoran da'awa, matashin dattijo, Abu Huzaifa, Sheikh Muhammad Al-Amin Daurawa, hafizahullahu wa ra'a, wanda a yau ake taron rufe wannan tafsiri da a yau na ji cewa ya yi shekara 25 ana gabatarwa a wannan gari mai albarka. Malam, Allah ya ƙara maka albarka. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan Alƙur'ani da kake yi wa hidima, kake karantarwa cikin waɗannan shekaru, Allah ya sa wannan Alƙur'ani ya cece ka tare da mu. Allah ya sa wannan Alƙur'ani ya zama hujja gare mu gaba ɗaya a ranar kiyama. Hakika a daɗe ana yi sai gaskiya. Duk wanda Allah ya bashi tsawon kwana kuma ya bashi damar daɗewa yana aikin alkhairi, hakika za ka yi fatan ka yi gibda a kansa, kai ma Allah ya baka irin wannan damar. Ba abin da za mu ce ga mutanen Gombe, manya-manyan malamai da jagorori, saboda yanwantaka ta addini da sunna, yadda suke ba da lokacinsu da majalisansu su karɓi malami bako daga wani gari, saboda nuna cewa da'awa ta addini ta sunna duka ɗaya ce ko ina take. Wannan hakika babban abun ayaba ne. Inda ba don yan'uwantaka ta sunna ba da kuma ƙarfin zumunci, to kowane malami sai ya ji cewa ai su a garinsu sun wadatar, ba sai sun samu bako ba. Amma mu a tsari na addini da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam babu bako, gaba ɗayan mu guda ɗaya ne. Kuma shi ma inda ba don wannan yan uwantakar ba, yan Kano ba za su yarda su bar shi ya bar Kano ba har kuma ya tafi wani gari. To amma da'awar duka iri ɗaya ce, manufar kuma iri ɗaya ce. Malamai na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un na nan Gombe ko na sauran yankuna a Najeriya ko na sauran ƙasashe a duniya gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Na zo ne saboda wannan majalisi ban taɓa halartarsa ba a cikin azumi, duk da cewa akwai kyakkyawar alaƙa ta tarayya da 'yan uwantaka da kuma ƙauna tsakanina da babban shehi. Amma na ga ni jiya bari in rufe karatuna domin yau kuma in zo in samu damar halartar wannan karatu. Kuma da ya so ya rufe tun kafin yau, na roƙi cewa ya ɗaga kuma ya amsa. Muna godiya da wannan karimci. Sannan kuma na taho da wasu cikin abokaina Sheikh Alƙadi Abubakar Musa Giyaɗe daga Azare, shi bai ma rufe tafsirinsa ba, ya katse ya ce za mu taho tare. Ga shi can, miƙe jama'a su ganka. Sannan kuma da abokina profesa a jami'a, Dr. Nura Muhammad Rabiu Ahmad, ga shi nan shi kuma, miƙe, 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 malam ya ganka. Yawwa, shi ma ya taso zo da na ce masa zan zo nan, ya ce tare za mu taho. Sannan kuma da ɗaya daga cikin jagororin waɗanda suke jagorantar karatuttukanmu, Amir Isa Abdullahi, tare da kuma ɗan ƙaramin yaron nan Abdulrahim. Tashi mana. Shugaban gwaurayen unguwarmu kenan. To Allah ya yi albarka. Ba tsawaita jawabi zan yi ba. Ina so in yi amfani da wannan dama bayan isar da saƙon godiya da fatan alkhairi ga malam da dukkan masu shirya jagororin wannan majalisi, in kuma sanar da ku matasa, in an tashi a karatun nan, don Allah a je a yi tsayuwan dare. Wannan dare in Allah ya yarda shi ne daren. Kar a yi wasa da wannan dare. Muna godiya ga Allah da ya sa za mu yi khitamuhu misk a daren da muna tsammani shine daren da ma aka fara saukar da Alƙur'ani, kuma gashi muna rufe karatun Alƙur'ani a cikinsa. Wannan dare shine daren 27, wanda magana mafi rinjaye a tsakanin malamai tun daga kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai daga ma bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine daren nan na 27, shine daren Lailatul Qadar. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imamu Ahmad, wanda waɗansu malamai sun inganta shi, cewa wani dattijo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce da shi, ayyukan addini sun yi mun yawa, kuma gashi shekaru sun ja, ba zan iya kiyaye kowane dare a ce sai na yi tsayuwa ba, ka bani sirrin kawai, ka ban lakanin wani dare ne daren Lailatul Qadar, a cikinsa kaɗai zan tsaya in nema. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, alaika bisabi'a, ka nemi daren wato 27. Kamar yadda kuma ya tabbata cikin Sahihu Muslim, Ubay ibn Ka'ab ya rantse ya ce, na san wani dare ne, ya ce ishi ne daren 27. Haka kuma Abdullahi ibn Abbas ya ce, ni na gano lakanin daga Alƙur'ani, daga sirrin tafsirin Alƙur'ani, cewa daren 27 ne. Ya ce a daidai inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci yaushe ne daren, sai zama a daidai kalma ta 27 cikin kalmomi guda 30 ɗin da yake cikin surar Lailatul Qadar. Surar Lailatul Qadar ita ce inna anzalnahu fi lailatul qadar. Ya ce a daidai inda kalma ta 27 ta faɗa, a daidai nan ne Allah ya ce nan ne daren. Inda za ku taya ni kidaya da sai mu ƙirga. In na faɗi kalma ku ce ɗaya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya, hiya, hiya. Ya ce hiya, ita ce, ita ce, ita ce, hatta matla'il fajr. Haka muna fata Allah ya albarkace mu, Allah Ubangiji ya ba mu albarkar wannan dare. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuqim lailatal qadri ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaida wannan daren, to an gafarta masa laifukansa gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.